Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a filin Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne yanda muke gayyato matasa ta kowane hauji na maza da mata, inda muke faɗakarwa, ilmantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Yau kuma filin namu muna tare da wani matashi wanda aka fi sani, ko in ce mai suna Abdullahi Adam Jama'a, inda za mu tattauna da shi akan maudu'in da muka sa ma tausayi a rayuwa. Duba da yau a wasu sasanni ko a wasu wurare ko a wasu matasa, tausayi ya yi kaɗan, ba ma ga matasa ba, in ce ga al'umma kaɗai. Kama da ka ga mutum idan zai yankan abin yankan shi ne, akwai ƙarancin tausayi. Idan zai ba na gaba gare shi magana ne, akwai ƙarancin tausayi saboda babu tausasawa. Idan zai yi ma na ƙasa gare shi magana ne, babu tausayi. Ko mutum yana neman wani taimako, babu tausayi. Kai har ma shuwagabanni sai ka ga tausayi ya rage. Idan talakawa za su faɗa ma shuwagabanninsu magana, ba su faɗan maganar da zai yi adalci ko maganar da suna tausaya musu akan wannan jarabawa ta mulkin da Allah ya ba su, Allah ya wanye su lafiya. Su ma wa'ansu shuwagabannin idan za su yi magana akan talakawansu, sai ka ji abin da tsauri, ba a dai sa tausayi ba. To shine muka ga ya dace akan mu tattauna ga wannan maudu'in domin mu ba wa junanmu shawara domin a samu tausayi ya dawo a zukatan matasa da ma al'umma baki ɗaya. Baƙonmu Abdullahi Adam, ka ji maudu'in da za mu tattauna kamar yadda na ma bayani, tausayi. To idan mun shiga cikin shirin gadan-gadan, na soma da tambayar da zan maka, me ka fahimci ake nufi da tausayi?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da shirin Nazifi Zaki.
Wa alaikum salam. Na'am.
To, abin da na fahimta da kalman tausayi, za mu iya kiran shi da tausayi, a soyayya, tausasawa da lallami.
Na'am.
Abin da ya sa na ambace shi da soyayya, idan kana son mutum dole ne ka tausaya masa.
Gaskiya ne.
Cikin kowane irin hali da yake ciki. Domin soyayya ce za ta sa ka ga masoyinka cikin wani hali ka tausaya masa, kuma kowane irin hali ne.
Gaskiya.
To za ka tausaya masa, misali a ce yana cikin wani hali ne ko wani abu yake nema, muƙami ne yake nema, akwai ƙalubale a ciki.
Matuƙa.
Dole ne ka tausaya masa a cikin wannan abu. Shin tafiya ne zai yi? Dole ka tausaya masa domin yanzu hanyoyinmu kowa ya san halin da ƙasarmu take ciki. Dole ka tausaya masa.
Ka tausaya masa, Allah ya kai lafiya, maido lafiya.
A cikin ma kowane irin hali. To dole ne ka tausaya wa masoyinka idan har akwai soyayya, domin tausayi yana cikin ginshiƙan soyayya.
Na'am. Gaskiya.
Sannan abin da ya sa na kira shi da lallami.
Lallami.
Misali kaman ga asibitocinmu wanda can na fi ƙwarewa.
Gaskiya ne.
Za ka ga nursing ko wasu ma'aikatan asibiti sun zo wurin mara lafiya, sai ka ji an ce ma ya jiki, da tsawa, Gatse gatse.
Ayya, gatse gatse.
Sai ka ji an ce ai waɗancan ma'aikatan ba su da tarbiyya.
Gaskiya.
A'a, idan ka zo cikin tausayi da lallamawa, ya jiki, lokacin shan maganin ka yayi.
Allah sarki.
To gashi. Sai ka ji mara lafiya ko da zai samu lafiya sai ka ji yana cewa ai asibitin su wane wallahi suna da likitoci masu mutunci, suna da mutane masu mutunci, masu tausayin patient.
Masu tausayin patient da sauransu.
To kaga ba ma iya asibiti ba, ko irin wani harkokin kasuwanci, customers suna buƙatan fara'a da abubuwa haka, kaga shi ma dukan shi ɓangare ne na tausayi.
Ba idan an zo sayan abu, me kaka so, me ya kawo ka nan?
Me kake so? Kaga babu tausayi a ciki, ka kori mutum.
A kama kori mutum. Na'am.
Dan ni in ni ne ba zan ƙara dawowa ba.
A ko ni ne gaskiya tun nan ma wurin ni ba zan sayi ba, ko na baka kuɗin sai na dawo da su, ce ba ni abuna na fasa.
To To kaga cikin kowane al'amari ya kamata a ci mu sanya tausayi.
Na'am.
Abin da ya sa na kira shi da kuma lallami, kaman misali tausayi tsakanin babba da ƙarami.
Na'am.
Ya kamata manya su riƙa jin tausayin ƙanana. Domin ƙarami yana da ƙarancin hankali da kuma rauni, to ya kamata a ce a tausaya masa.
A lallama shi.
A lallama shi domin ya zama na ƙwarai. Domin yanzu ta'azzara yaro ko a sa shi abu dole sai ya yi. To gaskiya kaga an cire tausayi, shi kuma zai faɗa cikin wani hali wanda rayuwa ƙila gaba zai iya addaba al'umma.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To kalman tausayi
Idan na fahimce ka kenan, kai ka fahimci tausayi dai abu na ɗaya, akwai soyayya ciki, Sannan kuma akwai tausayi, akwai sanyayawa da magana ta zama mai taushi ce.
Tabbas.
Ma'ana dai duk wanda kake so kana tausayin shi, baka son ka ga ya shiga cikin wani garari, baka son ka ga wata damuwa ta addabe shi. Sannan kuma kamar wurin fannin jinya ko majinyaci ne ko ma dai ai ba masu wannan ba.
Wannan misali ne kawai.
In ka je ganin mara lafiya, an ce sannu ba ta warke ciwo amma tana da daɗi, ka ce mai sannu, ya jikinka, to Allah ya kawo afuwa, ai ka to Allah ya yaye maka, ya sa ka fara ni, ya tashi kafaɗinka. Kaga wannan maganganun da kan mashi na tausayi ne, kuma shi ma zai ji daɗi.
Duka maganganu ne ai kana kawo misali da asibiti ne.
Tabbas, eh.
Sannan kuma ai akwai jinya ta gida.
Akwai jin shi ne wai kamar ko ba ma mai majinyacin ba, kai wanda za ka yi taki ka je ka duba mara lafiya, ka je ka gane shi, kaga ai ana son magana masu kyau, kuma kama tashi daga gidanka ka je ka ga mara lafiya, ai ka tausaya mashi ne. To idan mun shiga tambaya ta biyu wacce zan ƙara maka, tunda na ji ka faɗa mana menene tausayin kuma me ka fahimci kai kalmar tausayin, to a wa'anne irin wurare ne kake ganin ake samun tausayi, da ina da ina ne ake samun tausayi?
To gaskiya ana samun tausayi wurare daban-daban.
Ba ma ɗaya ba ke.
Ba ma ɗaya ba.
Ina ji.
Wurare daban-daban.
Kamar da ina da ina?
Na farko, wanda misali na zan fara kawa, tsakanin ɗa da mahaifansa.
Gaskiya ne.
Dole akwai tausayi. Domin in babu tausayi, za su iya zuwa can waje su yi zina su haife shi. Amma suka kare mutuncinsa, suka yi aure, suka haife shi ta hanya mai kyau, cikin raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, tabbas. Sallam.
To kaga wannan ma tausayi ne na farko waɗanda iyaye suke wa 'ya'yansu.
Suke ba wa yaransu, gaskiya.
Sannan bayan an haife su, bayan an haifi yaron, za a ɗauki nauyin shi tun daga yarintar shi, makarantar shi da tarbiyyan shi da duka waɗansu lalurori da abincin shi da duka wata laluran shi, za su ɗauke shi har zuwa lokacin da Allah zai kai shi ma zai ɗauki nauyinsu.
Abincin shi, can shi, Ya kai ma isan waɗa.
To kaga wannan tausayi ne kaɗan daga cikin tausayin da ke tsakanin ɗa da iyayensa. Sannan akwai tausayi tsakanin malami da ɗalibansa. Ko da yaushe malamanmu suna ƙoƙari domin su ga sun fahimtar da ɗalibansu ta hanya mai sauƙi sun fahimci karatu. To kaga wannan ma tausayi ne.
Matuƙa.
Domin in babu tausayi, ba zai yiwu a ce malami ya zo ya ɓata lokacin shi ba. Wanda akwai makarantun da duk yanda za a ce makarantun da suke karantar da ɗalibai kamar kyauta, ko kuma abin da ake ba malaman bai taka kara ya karya ba. Amma a haka malamai suke jurewa su zo su karantar da ɗalibai, su ba su tarbiyya. Ba iya ilimi ɗaya ba ne. Akwai tarbiyya na ba yara hikaya ko
Hanya mai sauƙi ta fahimtar darasi.
hanya mai sauƙi ta fahimtar karatu da character ta mutane. To kaga irin wannan shi ma akwai tausayi a ciki. Domin yau abin alfahari ne a ce yau malami ya ce yau na ɗalibi na ya zama gwamna.
Gaskiya, tabbas.
Ɗalibi na ya zama shugaban ƙasa, ko ɗalibi na ya zama sanata. To kaga wannan duka abu ne na alfahari wanda ko da kai kana nan a talakanka, to abin alfahari ne.
Gaskiya, tabbas.
To kaga wannan ma tausayi ne da ke tsakanin ɗalibi da malaminsa. Akwai tausayi da ke tsakanin mata da miji.
Shine.
Dole ne namiji ya ji tausayin matarsa.
Mata ma ta ji tausayin mijinta.
Mata ma ta ji tausayin mijinta. Domin namiji shine zai je ya samo kaya, kayan cefane da laluranta da komai, amma zaka ga ya kiyaye mata duka dokokinta, amma kan kuɗin ɗinkin kuɗin ɗinki na anko, sai kaga sun samu gagarumin matsala.
Haƙoƙanta. Naira 5 ta gishiri.
To kaga wannan ma yana da kyau su riƙa jin tausayin maza.
Gaskiya ne.
Sannan maza ma su riƙa jin tausayin mata. Wani zubin miji ma'aikaci ne ko ɗan kasuwa, ko da zai dawo ba a gama abinci ba, sai ka ga ya shigo gida cikin fushi, yana faɗace faɗace.
Wallahi kuwa, tabbas.
To kaga wannan ma babu tausayi kenan.
Yunwa ta firgito shi ƙwarai. Sannan kuma in ya shigo irin sannu da zuwa, an dawo lafiya, ta bashi ruwan wanka da ruwan sha, kaga ta tausaya mashi da magana mai kyau ƙwarai.
To, duk ba zai ta tausaya masa. To duk irin waɗannan abubuwan ana samun tausayi wurare daban-daban.
Shi ma idan ya shigo ya same ta yana aiki, sannu maman wance, ya ƙoƙari, sannu da gajiya.
To kaga nan wurin soyayya ce ta haɗu da
A je ki ɗan huta, ƙwarai tabbas, eh, maganan farkon ka ya dawo.
Soyayya ce ta haɗu da tausayi.
Da tausayi, gaskiya ne.
Shi yasa ka ji tun a farko na ce ma tausayi haɗe yana cikin ginshiƙan.
Soyayya.
Gaskiya, gaskiya.
To akwai
To na ji ka faɗa ma abubuwa uku da ake samun tausayi: tsakanin ɗa da mahaifi, tsakanin miji da mata, tsakanin malami da ɗalibai. Su kenan ko akwai wasu?
A'a, akwai su da yawa waɗanda ƙila idan za mu ce za mu yi ta bayanin su lokaci
To kamar baka ganin akwai tausayi tsakanin kuma mutum da dabbar da yake kiyo?
Eh to, wannan akwai tausayi sosai. Domin tsakanin dabba da mutum dole ne a sa tausayi, domin rai ce.
Matuƙa.
Allah ne ya riga ya yi ta. Sannan kuma ya halatta mana da mu yi kiwon su har Mu yanka mu ci.
kuma mu yanka.
To don haka shi fa rai guda ɗaya ne. Naka ran da na dabba duka ɗaya ne ga Allah. Domin duk shi ne ya sa muku shi. To ya kamata a ce ka tausaya ma dabba, ka fahimci me dabba take buƙata. Shin wane lokaci kake bata abinci? Wanda dabbobi suna da wani sabo wanda lokaci kaza, lokacin cin abincinsu da yayi, zaka ji suna kuka. To wanda mai kiwon su shi ya san abin da suke da buƙata a wannan lokaci.
sai ya Gabato masu da shi.
To a yi ƙoƙari a kawo musu. Shin yanayin zafi ne ake? To ka dawo da su cikin inuwa, irin rana ɗin nan ta yi zawal, to a dawo da su cikin inuwa. Ko a'a, ruwa suke buƙata, sun yi wuni ɗaya ba su sha ruwa ba. To don haka a yi ƙoƙari a kai musu. To kaga duk irin wannan tausayi ne wanda har zuwa wajen yanka. To kaga duka akwai tausayi a ciki, wanda wajen yankan ma saboda tausayi har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan haka. Yake cewa mu kyautata, mu wasa abin yanka saboda hutar da abin yankanmu. To kaga Musulunci ma ya sanya tausayi tsakanin mutum da dabba, to ina to ga mutum da mutum ɗan uwansa.
Gaskiya, tabbas dole a samu tausayi.
To kaga dole a samu
To duba da tambayoyin naka suna ɗan da wannan, mu je ga na gaba. Na ji wannan bayanin. To ko akwai abin da ke cire tausayi? Tunda na ji yanzu ka faɗa mana menene tausayi, kuma ga inda da inda ake samun tausayi. To akwai abin da zai ce har ya kai ga gaya matuƙa tausayi ya fita ga zuciyoyin mutane, ko kan wani abu da wani ya maka, ko yayi ma Allah, ko yayi ma al'umma, ko yayi wani abu, a cire tausayin shi?
To gaskiya abu na farko da nake tunanin zai cire tausayi shine keta haddin Allah.
Matuƙa gaskiya.
Domin Allah shine sama da kowa. To don haka keta haddin shi, duk wanda ya keta haddin shi, to bai kamata a ji tausayin shi ba.
Matuƙa.
Allah ya haramta zubar da jini tsakaninmu wa junanmu. To amma kuma ai akwai wanda Allah ya halatta ya ce a zubar da jinin nasa. Kuma musulmin ne.
Tabbas, inda akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muslimin alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdihi.
To.
Kowane musulmi akan musulmi haramun ne jinin shi, dukiyar shi da mutuncin shi.
Mutuncin shi. To amma kuma akwai wanda aka halatta a zubar da jini.
Shine illa bi haqqil Islam, na'am.
Islam. To don haka kaga kenan.
To kamar yaya kenan haƙƙin musuluncin, kamar idan mutum ya
haƙƙin musulunci. Mutum ne ya kashe mutum. Wanda Qur'ani ya riga ya mana bayani. Annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni, ƙarshe ma ya ce wal juruha al qisas. To don haka duk wanda ya aikata irin waɗannan abubuwan, to a hitar mai da haddi kamar yadda Alƙur'ani
Akramakallah, fassara mana kamar yadda ka zo ka haura hancin wani ka
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk ran da ta kashe rai, a kashe ta. Annan nafsa bin nafsi. Wanda ya cire ma wani ido, a cire mai. Wanda ya cire wa wani haƙori, a cire mai. Wanda ya cire ma wani kunne, a cire mai. Yace idan kuma aka yanka aka zubar da jini ko miki haka wanda muke kira miki, to shi kuma kisasi za a yi.
Ai, na'am. A ga adadin jinin da ya zuba.
Don haka Ba za a ce dan ka yanki mutum ba wai a zo a rama karama ba. A'a, shari'a ba ta ce haka. Sai dai a'a, a yi kisasin nawa ne ko jinya shi, tun da yanzu ba shari'a ba ta yi ƙarfi ba, sai a ce to ai ka ɗauki nauyin laluran mutum zuwa maganin shi. In yana da iyali, kai za ka ɗauki laluran iyalin shi har zuwa ranar da zai warke. Duk irin waɗannan duk lalurorin da yake za ka ɗaukan masa, shine kisas. To kaga wannan cire tausayi ne wanda Allah ne ya riga ya yi wannan hukuncin, ba wanda ka tausaya masa ba, saboda yana dan wani ko wani babba ne ko yana da wani matsayi, don haka ba za a masa ba, don babu wanda ya wuce hukuncin Ubangiji.
isa kai ka ce ka tausaya ma mutum ba, kada a mashi wannan. Gaskiya ne.
Domin dukkan mu bayansa ne. To wannan na farko kenan wanda ke cire tausayi.
Na'am. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin namu za ya dora daga inda mun ka tsaya.
Today it's another adventure and I am at Kwatarkwashi Rocks in Zamfara State. Okay, it's looking like quite a hike and the scale is so beautiful.
There's a cry from a young boy in a city running wild. There's a cry from a mother who just lost another child. There's a cry.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatunan talabijin ɗinku, kun tarar da mu a cikin shirin nan namu na Dandalin Matasa, inda muke tattaunawa da baƙonmu Abdullahi Adam Jama'a a cikin maudu'in da muka bawa suna tausayi a rayuwa. Baƙinmu da masu kallonmu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Malam Abdullahi Jama'a, barka da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kana mana bayani dangane da cewa za ka yi kira ga matasa da a nemi sana'a, muka je hutun takaitaccen lokaci. Kana iya ɗora mana daga wurin.
Abin da ya sa na ce matasa su rungumi kasuwanci ko wani aiki na hannu domin su samu Madogara da abin kashewa.
madogara.
Domin yanzu wani lokaci ne muke wanda salula, wayan salula ya zama fitina ga zamaninmu.
Matuƙa.
Zai mutum ne matashi sai ka ji ya ce sai na riƙe wayan 70,000 ko 60,000 ko 70 ko 80, kuma bai da abin yi.
kuma ba a da abin
Asali ƙila da zaka bincike shi ko karyawa bai ba.
To ina zai samu 70,000 ɗin?
To, kaga wannan zai sa ya tausayi ya fita daga zuciyar shi da tsoron Allah. Ya je ya ɗauki abun wani ya sayar, ko ya je ya yi fashi, ko ya yi kidnapping, ko ya yi makamancin waɗansu munanan ayyuka wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta.
Kuma babu tausayi a cikin mai aikata.
Ai babu yanda za a yi mutum ma ya aikata wannan abun akwai tausayi a zuciyar shi.
Gaskiya.
Domin in har akwai tausayi, to abin da kake da shi, da shi za ka yi amfani.
Gaskiya, tabbas.
To amma wannan lokaci da muke ciki, kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke sa tausayi ya fita. Son duniya. Kana da son duniya, mutum yana da son duniya, shi dole sai ya abu irin na wani.
Kuma ba ka da zimmar ka tashi ka je ka nema na kanka.
Kuma ba ka da zimmar da za ka je ka nema. Kuma ko ka nema, a'a, bai ishe ka ba, sai ka ƙara da na wani.
To Malam Abdullahi, mu je ga tambaya ta gaba. A faɗa mana kaɗan daga cikin tausayin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake mana, duk da na ka san a duba da an yi ma mutum musulmai wane ne, akwai dai wani tausayi da kusan ma dai ga rayuwarmu gaba ɗaya duka tausayi ne da Allah Ubangiji yake mana. To faɗa mana kaɗan daga ciki domin mu samu mu ƙara gode mashi akan ni'imar da ya mana, mu ƙara bisa ga wadda muke. Kuma in har muna ganin abin nan ba tausayi ba ne, ka san ɗan adam ajizi ko hankalin wani ba ma zai iya kawo, to faɗakar da mu akan mu ƙara dagewa mu san wannan tausayi.
Gaskiya tausayi na Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala gare mu, mu bayinsa da ma halitta gabaki ɗaya suna da yawa sosai. Tun farko babu wanda ya san yadda aka yi aka halicce shi.
Tabbas.
Kowa tsintar shi ya yi a duniyan nan. Nawa mutum ya ba Allah ya yi shi?
Ko sisi.
Allah ya karrama ɗan adam fiye da kowace halitta.
Na tabbata.
To nawa muka ba shi ya karrama mu?
Ko sisi.
Allah ya ba mu numfashi, ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu baki, ya ba mu komai, ya ba mu sutura. Nawa muka ba Allah?
Ko 'yar biyar.
Saboda tausayi na Ubangiji ya ba mu lafiya, wanda wani yana can asibiti bai da lafiya. Ya ba mu ƙafafu, wani yana can zaune yake. Ya ba mu ido, wani can yana can idanun shi sun mutu. Ya ba mu ji, wani kurma ne. Amma duk da haka ya ce abu guda ɗaya yake buƙata a hannunmu.
Bauta.
Mu bauta masa. Kuma wai idan muka bauta masa fa, ba wai ba wai ya ƙyale mu ba ne, wai mun biya shi ba.
mun yi haka nan Akwai lada da la'ada.
Akwai lada da la'ada.
Ba mu iya biya, na'am. Mu ma har zai biya.
Mu za mu, an yi mu babu ko sisi, amma kuma Wai mu za a biya.
Alhamdulillah, lallai tausayi daga Ubangiji. Na'am.
Kuma biyan ma har da riba. Riban ma mai yawa.
Na'am.
Wanda idan kai abu na alkhairi ƙwara ɗaya, zai baka lada guda 10.
Ba ƙwaya ɗaya ba, abu nan da kai guda, to kai har 10 za a ba mutum.
Ba ƙwaya ɗaya ba. Ƙwara 10.
Na'am.
Na farko kenan. Na biyu, idan kai niyyar yin alkhairin, Kuma ba kai ba, wata lalura ta gitta ba kai ba, sai a baka lada cikakka ƙwara guda.
Ta kayi niyyar yi.
Ta kayi niyyar yi.
Masha Allahu kana la quwwata.
Idan kai niyyar yin za ka yi zunubi, sai Allah ya nufa kai, sai a ce a rubuta ma zunubi guda ɗaya.
Irin su Raƙib da Atid ɗin da ke Tafa da mu.
suna gefen ka. To kuma Allah Subhanahu Wataala cikin tausayinsa sai ya sanya a mala'ikan dama shine saman na hagu. To na hagu shine ke rubuta zunubi, wanda na dama shine ke rubuta lada.
Lada, na'am.
Idan na hagu ɗin ya zo ka yi laifi, zai rubuta, sai babban nashi ya ce mai, "A'a, ka dakata mana."
Ya Allah, ko zai tuba?
Wataƙila Zai tuba. Idan ya tuba, takardar da ka rubuta ta tashi aiki, ka yi ɓarnan takardar ka. To kaga sai ya ce, "To bari mu ɗan jira, a ɗan bashi ɗan lokaci kaɗan." To sai ka ga in Allah ya nufa, shi yasa malamai suke ce mana mu yawaita istighfari. Wataƙila ka yi laifi baka san ka yi laifi ba. To kaga in kana yawaita istighfari, sai kai laifin ma a yafe ma, baka ma san ma da ka yi ba.
Gaskiya ne.
To cikin tausayi kenan na Ubangiji. Sai sannan idan ka ƙi tuba shine za a rubuta maka zunubi guda ɗaya. To shin ta ya zunubin ka ƙwaya ɗaya rinjayi ladarka ƙwara 10 ranar gobe kiyama?
Sannu sannu ƙila da ba ta hana zuwa.
To goma goma fa ta rinjayi ɗaya, a ɗaya ta rinjayi goma goma. To kaga Akwai tausayi na Ubangiji a ciki.
akwai tausayi. Lada, na'am.
To wannan tausayi ne na Ubangiji tsakanin shi da bayin shi, wanda idan ya ga dama zai iya cewa tunda na yi ku ba ku bani ko sisi ba, don haka ku bauta mun kawai, shikenan iyala a kun biya ni. Amma Allah ganiyun ne, baya buƙatan komai a hannunmu, ya wadata kan komai. Don haka mu sai dai mu gode masa saboda tausayin da yake mana. Ya ba mu wadata, ya ba mu ko wannan rashin zaman lafiya da muke fama da shi, mutane suna ganin kamar menene, a'a, ba komai bane face laifukan da muke aikata ne. Kuma da Ubangiji da Ubangiji zai ba mu sakamakon abubuwan da muke aikatawa, to ba wai kidnapping za a ci gaba da yi ko wannan musibin da suke faruwa ba su ne za a yi ba.
ya so,
Wallahi za a shafe mu ne gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laifukan namu sun wuce wuri. Wannan kaɗan ne a ce cikin kashi 100, kashi 1 ne Ubangiji yake saka mana a nan duniya. Shine wannan musibar da muka shiga. To kaga tausayi na Ubangiji kenan. Dan in babu tausayi to sai ce ai an mun kaza. A Zamfara an jefa Qur'ani a masai. Wani an kama, ba zan manta ba, kwanakin baya ne ko watannin baya, aka kama waɗansu matasa suna cin maƙogwaron ɗan adam da hanji, suna kai ma wani yana siya. Wani a nan Kano, nan fa Kano, ya kashe ɗalibarsa 'yar shekara 5, ya yi kidnapping ɗinta, ƙarshe ya daddatsa ta.
Wayyo Allah.
Ina imani yake?
Gaskiya babu.
To kaga duk waɗannan sakamako ne na Ubangiji da yake mana kan ayyukan da muke aikata. Sai dai fata kawai mu gode ma Allah, mu ƙara.
To muna gode ma Allah da wannan tausayin da yake mana, Allah kuma ya yaye mana.
Amin ya Allah.
Malam Abdullahi, yanzu kuma mu je filin kiraye-kiraye da shawarwari. Ho da fama in maka na Bahaushe in gaishe ka. Sannu da ƙoƙari. Shin ko akwai wata shawara da zaka bayar wadda kake ganin idan an bi ta za a rage rashin tausayi a zukatan mutane?
Eh to, gaskiya akwai shawara.
Kamar wace iri?
Na farko shine mu ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Domin tsoron Allah shine gaba da komai. Mu ji tsoron Allah a cikin dukkan ayyukanmu, a duk inda muke mu sani cewa muna tare da Ubangiji, Ubangiji yana tare da mu. Allah baya bacci.
Ko kaɗan.
Baya ci.
Baya sha.
Bai sha.
Mala'ikun shi ma ba sa yi balanta.
Bai da wa, bai da uba, bai da Siriki.
nemi alfarma.
Shi shi kaɗai yake, tun babu kowa babu komai, Allah shi kaɗai yake. Ya so a san shi sai ya halitta. To don haka ka ji tsoronsa. Ya yi ka, ya yi maka gata, babu abin da Allah bai mana ba. To don haka ya kamata a ce mu ji tsoron shi.
Amma babba babba da ya mana ni'imar samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu, ya zama da mu ne al'ummar shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe wasiya da yake wa sahabbansa shine ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Waye yafi wani tsakaninku? Wanda yafi kowa tsoron Allah. To ya kamata mu ji tsoron Allah a cikin dukkan ayyukanmu. Ni'ima Allah ya riga ya mana ita. Ni'imar imani kawai ta ishe mu.
Gaskiya.
Saboda ita ni'ima, kowane abu da ka gani ni'ima ne na Ubangiji. Hatta azabar da kake gani ni'ima ce.
Gaskiya.
Dan baka da kai da wutar da kai Duk bayi ne na Allah.
duk bayi ne na Allah. Tabbas.
Idan ya ga dama duka zai iya cewa duk mu shiga aljanna. Idan ya ga dama zai iya cewa kuma duk mu shiga wuta.
Bighairi hisab. Wuta. Amma yadda yake cewa La ubali, sai dan a tuttura mutane wuta, la ubali, irin babu ruwan Allah, bai damu ba.
Duka duk nashi ne. Kaga to wanda aka ce bai da ɗa, bai da kowa, to dole ne ka ji tsoron shi.
Jika, bai da mata ba Tabbas gaskiya. A yi mashi ɗa'a.
Kuma shi gashi ya san da haka, amma kuma yake tausayin ka.
Gaskiya ne. To masha Allah Sayyidi, yanzu kuma ka ƙara yin kira ga gwamnati da ta ƙara tausaya wa matasa domin rayuwarsu ta inganta, ai ta saman ma matasa ababe waɗanda za su cire rashin tausayi, kamar yadda ka ce a je a nemi sana'a a samu madogaro. To gwamnati ta tausaya ma matasa, ta saman mana ire-ire wannan, kama daga makaranta, biyan kuɗin makarantar, sama abubuwan yi, ingantaccen hanya, ruwan sha, wutar lantarki da dai sauransu. To gwamnati ta tausaya.
So na farko kira da zan yi da gwamnati shine ba ma iya gwamnati ba, har ma ga iyaye.
Na'am.
Domin gwamnati tare take tafiya da iyaye.
Tare take da iyaye. Tabbas, tunda jama'a ne, mutane.
Domin dukansu Ƙwarai.
Gwamnati kuma iyaye suke haifa ɗiya.
Na farko shine yaranmu na farko shine mu ba su ilimi ingantacce.
Na'am.
Da ilimi ne za mu samu injiniya.
Ƙwarai.
Da ilimi ne za mu samu Likita.
likita.
Da ilimi ne za mu samu soja. Da ilimi ne za mu samu ma'aikatan jirgin sama. Da ilimi ne za mu samu duka komai.
Ƙwarai.
Domin ilimi sufa ce ta Ubangiji.
Matuƙa.
To babban abin da muke da buƙata shine a haɓaka harkar ilimi. Mutum daga lokacin da ya fara sanin daga inda yake har ya zuwa ya kai girman shi ya daidaita, to rayuwa ce ta ilimi. To daga lokacin da girman shi ya daidaita, to zai canza kuma rayuwa. Zai koma neman aure, neman abokiyar zama, lalurori su fara yawa, to shi kuma ya fara neman kuɗi.
Na'am.
Kaga step by step.
Mataki
mataki mataki ne. Idan ka sake wannan, ka wuce wannan step ɗin, baka nemi karatu ba, baka yi karatu ba, ko gwamnati ko iyaye ba su tallafa maka ka yi karatu ba, to ko da zaka kai wancan matakin kuma matakin wahala ne, karatun ba zai yiwu ba. Sannan kuma shi kuma wancan ba lallai ya yiwu ba.
Gaskiya.
Ko dai ya yiwu babu ilimin akai. Domin kowane abu yana da ilimi a kan shi. Kasuwanci, kama daga kasuwanci, aikin gwamnati ne, menene, yana da ilimi.
Matuƙa.
To na farko kenan. Na biyu, matasanmu. Ba wai sai ka jira gwamnati ta zo ta ɗauke ka aiki ba, ka gama digiri ko ND ko wani karatu na NCE, wai ka ce sai ka jira gwamnati wai ta zo ta ɗauke ka aiki.
Yanzu irin an yi yawan nan.
Ko ma ba a yi yawa ba ma, ko ma ba a yi yawa ba. Misali, komai sai mu ɗora ma gwamnati? A'a, yau na je na yi karatun lahiya. Ina da license ɗin da zan zo in buɗe chemist.
Chemist.
Business ne, amma kuma ina da knowledge a kai. Na haka kaga wani hanya ne na samun kuɗi. A'a, na je na yi karatun engineering. To ga ɗan taɓe-taɓen ga ka samu extension ka ɗan warware shi ka
haɗa shi ya dawo yana aiki.
Ya dawo yana aiki. Kaga nan wajen ma za ka ɗan samu wani abu. Akwai techniques, techniques da yawa wanda ya kamata a ce matasanmu su lura da shi, ba dole ne sai an. Sannan gwamnati ta riƙa samar da wurare na koya ma matasa sana'o'i, kama daga mata da maza. To ya kamata a ce ana samarwa. Sannan idan gwamnati ta koya ma aiki, ba wai za ta kawo maka kuɗi, ba sai ka jira ta kawo maka kuɗin da wai za ka je ka yi ba ne. To ya kamata kai ma ka tashi ka
Kuɗin da zan biya shago da zan fara sayan kayayyakin
Jiya ina internet, Facebook, sai nake ganin ƙungiyar walda na jihar Zamfara suna kira ga matasa da su rungumi sana'an walda. Yanzu irina ka ce min in je in yi walda, sai in ce ma a'a, na fi ƙarfin walda.
Kan girman kai kenan.
Kaga girman kai kenan ya shiga. Wai na fi ƙarfin yin walda.
Amma kuma baka fi ƙarfin kuɗin aljihunka ba tunda ba ko sisi mai.
Babu ko sisi.
To amma ya
To akwai. Kaga abun da matasan mu, ciwon da ke damun matasan mu.
gane Gaskiya ko babban ciwo.
To kaga dole ne mu aje girman kai da rana mu zo mu sa kaya mu je mu yi aiki, da yamma ka je ka sanyo shaddarka, ka samu kuɗin ka, ka je chilling, ka je a wurin budurwanka ka huta. Wannan inda rana ta zo ta ganka wajen nan sai ta ce, "Kai, wai dama haka wane yake wahala." To kaga wannan yana da kyau ga matasa, mu haɗa hannu da gwamnati da iyaye dukan mu ceto kanmu daga cikin wannan hali da muke ciki. Ba wai aikin mutum ɗaya ba ne, na kowa yana da haƙƙi a ciki da ya ba da gudunmawar shi akai.
To masha Allah, Malam Abdullahi, ho da fama, in ƙara jinjina ma in gaishe ka. Masu kallon mu, alhamdulillahi, kun ji yadda firar tamu ta kaya da baƙonmu Abdullahi Adam Jama'a, inda muka tattauna da shi a kan tausayi ga rayuwar matasa. Ya faɗa mana tun daga menene tausayin da inda ake samun tausayin da inda tausayin yake cirewa. Sannan kuma ya ba mu shawarwari da ta yadda za a bi a samu tausayi ya zamana ya haɓaka cikin zukatan matasa da al'umma baki ɗaya, inda ya nuna mana da cewa da farko mu ji tsoron Allah, domin Allah shi ne wanda ya halicce ka baka bashi ko sisi ba, ya zaɓa maka gida na mutunci, ya zaɓa maka iyayen da ba su mai da kai ɗan rawan banjo ba, ɗan kashin kasuwa, suka kai ka makaranta, suka baka ilimi da tarbiyya, su kuma ka ɗora ka ga addinin Musulunci akan koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin in ba mu ji tsoron Allah ba, mun yi aikin banza. Kuma mu sani Allah yana da daman numfashin nan da muke shaƙa ya ɗauke shi ba tare da wani ya magana ba, ba tare da wani ya tai ya kai ƙara ba, ba wanda ya isa wannan, kuma mu faɗi mu mutu lokaci guda. Mu fa duba mu gani kwanakin baya halin da aka shiga na damuwa, network ɗin nan na waya da an ka ɗauke, mutane an ka damu, an ka damu matuƙa. To gwamnati ma kenan da take ita ma da ƙarfin ikon Allah take tafiyar da lamarinta. To Ubangiji subhanahu wataala shi ma in yayi ga dama, numfashin nan da muke shaƙa ƙif sai a tsai da shi, ba kuma wanda ya isa, ɗanɗanon da muke ji sai a tsai da shi. To don haka mu ji tsoron shi, sai tausayi ya dawo mana a zukatanmu, mu zama na muna wannan duk wa'annan fitintunun da musibin da suke addaban mu, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Da fatar Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba da bauta ma Ubangiji gwargwado kamar yadda ya umurce mu. A madadin kowa da kowa, musamman shugabannin wannan gidan talabijin na Standard Voice, da kuma ni naku Nazifi Abubakar Zaki da na shirya na gabatar, da kuma baƙonmu Abdullahi Adam Jama'a, nake cewa mu haɗu a wani satin domin ganin wani maudu'in da za mu tattauna da shi da kuma baƙin namu. Na bar ku lafiya.